Bro ne, dole ki haƙuri dole.
Ni ne ɓarawo?
Thank you the mashin.
Kul.
Kai, oga, magana ba ka shiru ba.
Waye baka izinin sa hula Hausawa kana bayarbe?
Saboda mun zo ne arewa ne kuma ba mu san kowa ba sai Hausawa. Shi yasa muna sa kayan wannan saboda ka dinga nuna mana kabilanci.
Cire. Ok, shi da kai impersonation. Kana da ɗan uwa a garin na wanda zai fanshe ka?
Wallahi ba mu san kowa a garin nan ba Allah.
Wanda ka sani shi.
Wallahi daga Ibadan muka zo, ba mu san kowa ba, muka daina garin nan, maman Yabo ne na Ibadan Allah.
Correct. Ya tabbata za mu kashe ka kenan. To za ka yi belin kanka miliyan 1.
Miliyan olo. Daga mu sai 3,000 a garin nan. What? Allah, ba mu da kuɗi Allah.
To ya tabbata za mu kashe ka kenan. Wa ka sani na kusa kusa da kai wanda zai zo ya fanshe ka?
Hannuna ga zoben azurfa har da tagulla.
Sai da mutum guda ɗaya ne.
Waye?
Haba, ke ma dole ki kalla. Yo, ka zarce da hula, wannan shigan Hausawa ne. Da gani ba tambaya, ka san ɗan Hausawa ne. Mata su sa atamfa, mu ko mu sanya jump.
Eh, mun sa Kamalu. Kamalu kaɗai muka sani a garin nan Allah.
Ya za a same shi?
To bara mu kira su mu riƙe numban sai a kai.
Ba oga.
Sarewa, sai in saka babban riga ina wuce ku.
Mama Yabo.
Maman Yabo ko?
Mama Yabo.
Ita ma mun yi kusa mu zagayo kanta.
Gucci da Versace, ɗan Hausa ainihin sai ta
Wannan nan babban. Hello? Mutumin, me faru kake kuka?
Dole kina ina ne?
Ina kashe ɗan Yarbawa, gashi na so biredi ina neman ka.
Ah, wane mu ne wane biredi? Kina gani muna nan mun zama biredi za a sanya mu a garin nan.
Ban gane ka zama biredi a cikin me faru?
Dan kidnapping ya kama mu.
Eh? To mutumina, me kai ga hannun yan kidnapping baka da ko sisi?
Mu ma ne shi ne ba mu gani ba saboda mu sa wani hula Hausawa ne ana kama mu sai mun bada miliyan 1.
Eh? Miliyan? Hawa ɗan Yarbawa. Tare da kai muke rayuwar nan tun da muke tasowa, banda kuɗin da za mu ci abinci babu wanda muke samu. Ban ma taɓa ganin 200,000 ba, tana miliyan 1. Ɗan Yarba, kawai kaga abin da za a yi. Kawai ka bar shi, in ma kashe ka za su je su kashe ka.
Ah, Kamalu! Kamalu! Ah, haka sai mu Kamalu! Kamalu! Kamalu, mu da ke ba mana. Kin za kawo kuɗi ki sai a kashe mu, don Allah don Annabi Kamalu ki san da zai.
To shikenan. Me kake so a yi, ɗan Yarba?
Yanzu abin da zai uro mu an bu Allah mu mulili ya ya ya.
Ongre la la uzula za brola sai sai.
Uro ni marara ne.
Wani yare kake haka ne?
Muna faɗi mata inda za ta je ta kawo kuɗi.
Ok.
Kaya ya kawai.
To ya gaggawan kawa.
Ki kawo Kamalu yanzu yanzu don Allah.
Yawwa, ka san babban layi?
Eh. Na taho muku da kuɗin ku mana. Eh, wani layi mai ƙasa ko?
Yawwa, to ka biyo direct, za ka ga wani kwana sai ka biyo.
Kwana?
Za ka ga wata kango akwai pole a jiki.
A'a, kuma in dawo. To ya haƙuri. Eh, yawwa, gani a falwayar.
Ka tabbatar dai kai kaɗai ne, saboda in ka zo da hukuma ya sun za mu kashe shi.
Babu kowa. Ok, in walla jaka kuɗin ciki? Ok, to shikenan.
Ka kalla, tazarce da hula, mu saka tazarce da hula. Shigan Hausawa ne, manyan kaya da hula.
Na wulla muku jaka ku saka mun dan uwana mana to. To shikenan.
In na wuce, haba, ke ma dole ki kalla. Yo, tazarce da hula, wannan shiga.
Kamalu, na manta da hulana.
Ka taho, ka manta da hulan nan. Taho, taho, taho.
Mu ko mu sanya jumper wajen zuwa gun Hausawa mun kulle ƙofa.
Duba kuɗin nan ka gani ya cika ko.
Na zo da sarewa, sai in saka babban riga.
Oga, wannan kuɗin fa ya cika ba.
Yawwa, correct. Ka ƙara dubawa ni irin kuɗi suka kawo.
Ma na zo ku kauce, na daina saka.
Haska ta a rana da kyau, haska ta a rana.
Kuɗin nan fa ne. Oga, wannan ba kuɗin ba mara kyau suka bamu fa.
Me kace?
Wannan kuɗi jebu suka bamu gayin nan. Sun raina mana hankali ne kawai.
Wai kana nufin ba mai kyan bace?
Ba haka gani.
Wallahi je wuce.
Ai Allah, Kamalu. Kwanan mu 3 ba mu sai abinci ba Allah.
A to ai laifinka ne, na ce ma ka daina yawo, ka daina yawo, ka daina yawo, ɗan Yarba, ka ki, sai taurin kai uwa jaki.
Wallahi ne ma amala ne muka je kawai muka ga an sa mana wani abu an rufe mana wajen an kai mu kango.
Yanzu fa zamanin nan yanzu an daina kidnapping ɗin masu kuɗi, talakawa ma kidnapping ɗin suka yi, aka kidnapping ɗin kolawa sai an bada 500 ake wani kai an ga ɗan dumurmur. Ha? Baya kuma yake kira na. Hello?
Amma gaskiya baka kyauta mana ba wallahi.
What? Ah, ya ne?
Ya za a yi mu ce ka ba mu kuɗi kuma ka je ka kawo kuɗi jebu?
Ban gane ban kyauta maka ba.
Ni dai shawarin da zan baka, dan Allah dan Annabi ka dinga jin tsoron Allah.
Ikon Allah. Yau na ga ɗan kidnapping sai yake ce ƙwarawo wai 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 ya ji tsoron Allah.
Dan iska ne ba.
Yanzu kaga ba wai haka ba, ba ma ta zancen zagi ba. Kaga ka dawo mana da shi wanda ka karɓan, ka kawo mana kuɗi mai kyau da Allah.
What? Ubanki ya da kyansi uban si dan ubanki. Uban kutumar uban mu mun si uban mana ba za a dawo ba. Ba za a dawo ba. Sai giya.
Mina kare kuke da. To kai ka ji abin da ya ce.
Sai giya munafika. Sai mun si uban mu Allah.
Boys.
Oga.
Kun ga wannan aikin fa ba aikin Allah da Annabi bane. Ina ganin kaga tunda ya ce ba zai dawo ba kawai.
Tunda mun yi abu ne, mun yi abu ne ta ƙi karɓar mu, kawai mu haƙura da harkar nan kawai.
Wallahi dan ƙarshe ma abin ya sai a zuwa kama.
Ni zan ci gaba da sai fetur ma kawai oga.
Lafiya launi.
Wai a dawo da mu. Mu gara ne.
Ba za ku koma ba.
Oh, kai. Ba mu
Tsaya mana dalla, ba ka yarda da ni bane ba ko me?
Ah, ba mu yadda da na yin muga kamar na suna kallon mu ne. Allah.
A ba inda ina nan ba shegen da isa kidnapping ɗinka wallahi.
Lokacin da aka yi na farko kina nan ne.
Eh to ai lokacin taurin kai kamun shi yasa. Taurin kai kamun.
Kin ga wallahi bara da mu je gida kashi muke ji Allah.
Gida.
Kashi muke ji na zuwa.
A tambaya ka san ɗan Hausawa.
Ɗan Zarra mai jakar waya, ina masu neman kayan waya na zamani ko kuma samari da 'yan mata 'yan kwalisa masu buƙatar kayan ado na waya. To ga nesa ta zo kusa. Maza ku garzaya shagon Ɗan Zarra da ke garin Kano, gidan Baba na Begu, kasuwar Bata. Ya tanadar muku kayan waya kala-kala 'yan zamani domin farin cikin kamar memory, earpiece, screen guard, original charger da Bluetooth, ring light, power bank, tripod da jacket ɗin waya kala-kala. Muna da na Samsung, da na Huawei, da na Infinix, da na Tecno da dai sauransu. Muna sayar da kayayyakinmu cikin farashi mai sauƙi da masu buƙatar ɗaɗɗai ko kuma sari. Da masu son sayayyar kaya irin ƙasashen ƙetare, Nijar, Kamaru, Ghana da dai sauransu. Za ku iya sayayya a kamfanin Ɗan Zarra kuma ya aika muku kayanku har inda kuke. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambobin wayanmu kamar haka: 08038888980 ko kuma 08033547473. Sai kun zo Ɗan Zarra mai jakar waya, home of fashion, fun cases, honesty and quality.